Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa, in dai kin yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa siyayya wajen ki gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa, ko me kake sayarwa, shagunan tireda ne da kai, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, motoci kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, atamfofi kake sayarwa, takalma kake sayarwa, huluna kake sayarwa, in dai so kake Allah ya ma buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, kai wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, in dai so kike jama'a su riƙa zuwa wajen ki siyayya dukkan abin da kike sayarwa, shagunan tireda ne da ke, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, motoci kike sayarwa, shaddodi kike sayarwa, atamfofi kike sayarwa, takalma kike sayarwa, ki yi wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace mutum bai yi shi ba insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan ɗan kasuwa namiji kana so za ka yi ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi, to wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Misalin idan ƙarfe 1 dare ya yi, to ko mace ko namiji mutum zai tashi ne zai yi alwala, zai zo zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Raka'o'in biyun farko za a karanta Fatiha ne, sai a karanta Alam Nasharaha. Raka'a ta biyu za a karanta Inna Anzalnahu. Dama mun ce raka'a huɗu, to biyun da za a sake ya cika ce huɗun, za a karanta a raka'ar farko Fatiha da Iza Ja'a, sai Fatiha da Ƙul Huwallahu. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To ko mace ko namiji sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi ya Rabbi Allah zai yi warda Rabbi anni magalubun fantasir. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata.
Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa maza da mata su yi ta zuwa wajena siyayya. To ko mace ko namiji, sai mutum ya wurin Rabbi anni magalubun fantasir 1700. Bayan mutum ya yi 1700 ɗin, sai ya karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Idan ma kai almajiri ne, wani ya zo ya same ka ya ce yana so kamar addu'a akan kasuwanci da yake yi, ka masa wannan sirrin, zai zo yana maka godiya da fatan alkhairi bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kowa da irin bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya wa kowa, kowa da irin matsalolinsa, Allah ya yaye wa kowa, kowa da kalar damuwoyinsa, Allah ya warware wa kowa. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya zaunar da mu lafiya baki ɗaya. Bisalam.